Ba na son Tinubu kwata-kwata, ban taɓa son shi ba, kuma ni na san ba zan taɓa son shi ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum.
Malam Adam Ashaka. Muna godiya da ziyarar da aka kawo mana. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani.
Amin summa amin.
Amma ina da matsala da kai. Ina da matsala da kai, Malam Adam Ashaka.
Gaskiya ne, dokta.
Babbar matsalar da nake da shi da kai, na san ba ni ɗaya ba, da yawa daga cikin 'yan uwa suna da matsala da kai akan wannan shine. Sau da yawa idan kana magana akan malamai kana kausasa harshe. Kana yin zafi sosai, musamman malaman da suke da alaka da ɓangaren siyasa ko suke supporting din wani ɓangare na siyasa. In kana magana a kansu su kana kausasawa, kana ambatan wasu kalmomi kamar ba wani matsiyacin malami, ba wani kaza kazan malami da sai zo ya mana kaza, ya mana kaza haka. Sai muke ganin cewa ko da waɗannan malaman sana da kurakuransu, to amma kuma bai kamata a ce ana kausasa harshe haka a kansu ba, saboda girman su, darajar su, shekarun su, amfanin su ga al'umma. Ba mu san amma ko kai aka maka lau kana da dalilin da yasa kake irin waɗannan zafi da kake akan nasu ba.
So alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa dokta, maganan ka gaskiya ne. Ina kausasa harshe akan wayannan malamai, especially wayanda suke da alaƙa da siyasa. Amma abin da zan tunatar al'umma shine 2023, ai baka ji na fito na yi magana akan wani malami ba.
2023 kam ban ji masu sayar fara ji ba, haka ne.
To duk maganar da nake faɗa na fara faɗa ne bayan zaɓen 2023. 2023 ba na son Bola Ahmed Tinubu. Ba na son shi kwata-kwata. Ina ga Sheikh Malam Abdul, Sheikh Pharmacy, ko lokacin da suka ce Allah ya ji kanshi.
Allah masa rahama.
Da Sheikh Albani Gombe suke tallata musulun musulun take, a lokacin bana tare da su, saboda ni ana aikin soja a Lagos shekara 13, na san waye Bola Ahmed Tinubu. Ka gane ko?
A Lagos.
A Lagos. Ba na son Tinubu kwata-kwata, ban taba son shi ba, kuma ni na san ba zan taba son shi ba saboda wasu dalilai wanda ni na san su. So kaga da malamai suka fara tallata Bola Ahmed Tinubu da sunan addini 2023, kaga ban musu wani magana ba. So amma da Bola Ahmed Tinubu ya zo ya zama shugaban ƙasa, wayansu abubuwa sun ta faruwa wanda hakki ne akan wayannan malaman su fito su ga gwamnati. Kamar yanzu a misali, in ka duba yanayin da arewa take ciki na kashe-kashe da sace-sace da yanda ake kidnapping ɗin mutane. Ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da Bello Turji aka kona mutane da ransu a cikin mota.
Kwarai kuwa.
Ka duba wannan sarkin Gobir. Wannan ba muna maganan talaka ba, manya-manyan mutane waɗanda aka kashe. Idan ka duba irin abubuwan da suka faru a cikin wannan satin.
Kwarai kuwa.
Brigadier Janar na soja da matan shi. Kafin shi an kashe janar guda huɗu a cikin sati ɗaya.
Gaskiya ne, a Maiduguri.
Wai commanders guda huɗu a cikin sati ɗaya. Na je ni wannan garin Konduga. Ina ga na bar Konduga da kwana 2 aka yi attacking, aka yi dislodging ɗin 222, that is battalion na Konduga, aka yi dislodging ɗin su, aka kashe CO da wayansu manyan sojoji da sauransu. So wannan suna ɗaya da cikin kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa. Sannan malaman nan ba ma ji suna fitowa suna cewa gwamnati ta gyara. Idan ka ji muryansu kawai za ka ji za su yi shugaban A ni dai gaskiya ban taɓa ji ba.
Amma dai suna magana fa. Malaman gaba ɗaya.
Duk malamin da nake magana a kansu, ni dai ban taɓa jin wani malami, ni a
Sun magana akan irin waɗannan abubuwan da ka kawo na misalai ba.
Na misalai kamar kashe-kashe da sauransu da ake, su fito su ce gwamnati. Yanzu bari maka misali da Sheikh Sani a Jingir. Shine wanda na fi magana a kan shi. Lokacin da Sheikh Sani a Jingir ya je Kefi, a jirgi ya je ya faɗa. Ya ce ya je Kefi a jirgi lafiya kalau, saboda haka akwai security a Kefi. Ya ƙara jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. So dokta, matsalan shi ne, ka gane ba, idan yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, malamin addini za su nuna mishi yanzu akwai ba tsaro, su nuna mara akwai tsaro, kaga sun nuna mara suna tare da shi a kowane irin yanayi. Idan kuma za su na nuna mara suna tare da shi, wannan ya nuna masa koma bai yaƙi matsalar ba, za su yi supporting ɗin shi kuma zai ci zaɓe. Saboda shi ɗan siyasa, ka gane ko, yawanci 'yan siyasa nan ba tsoron Allah suke ba, Allah ba ne a ransu. Ka gane me nake nufi ko?
Kujerarsu.
Abin da suke duba kujeransu. So idan yanzu manyan malaman arewa za su nuna mun suna tare da su da sarakai da gargajiyansu, so ba za su damu da su yi maganin tsaron ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ina mai tabbatar maka, wayannan malamai da muke da su na kungiyoyi gaba ɗaya, wallahi su yi meeting su taru. Ni a mai soja na san maganar da ake faɗa na insecurity ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai soja na je lokacin da aka yi juyin mulki a Gambia. Juyin mulki fa aka yi ba a Gambia. Ina ɗaya daga cikin sojojin da aka tura mu karɓi mulki a hannun Yahaya Jammeh mu dawo Adama Barrow. Ka gane me nake nufi? So I know what I'm saying. Sai daga duk abubuwan da yake faruwa ƙarya ne.
Lokacin da muke Maiduguri, mun je wani operation 2002, Operation Crackdown, daga cikin Mai Malari Barrack aka harba wani drone wanda kuke kira tauraron dan adam. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ga Sambisa Forest gaba ɗaya abubuwan da suke faruwa ana taruwa a screen. Muna tafiya operation, za a kira mu a radio a ce akwai in Boko Haram guda kaza, suna da moto zuwa kaza kaza. Ni am an radio operator, ni nake ba da coordinate ga Air Force. Ka san coordinate? Ka gane me nake nufi ko?
Kamar umarni?
No, ba umarni ba. Yanzu kama misali, akwai jirgin da muke kira surveillance. Idan ta zo ta wuce daga can sararin samaniya, idan ta ga inda Boko Haram suke, za ta iya snapping ɗinsu, ta ɗauke su a hoto. So idan ta turo hoton, wannan hoton akwai coordinate na location ɗinsu. Akwai wata mota da muke kira 40 barrel, akwai shirka. In aka sa mata wannan coordinate din, in aka harba bomb, inda suke a nan zai sauka. Ba zan ko kana A'a, Shi ne nake ga maka.
Wannan ci gaban akwai shi a Najeriya?
An taɓa yin wani GOC theater commander, ana kiran shi General Nicholas, da ya so ya yaƙi Boko Haram. Tunda muke Maiduguri ba mu taɓa cin nasara irin wannan muka samu a lokacin shi ba. Kan ma ku je wajen Boko Haram, za a gaya muku ga sunan, ga location ɗinsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da Allah, kaga wannan bandit din, kaga wannan bandit din, idan Nigerian Army ba su san location ɗinsu ko ba za su iya tracing ɗinsu ba, Allah ya haramta min abin da nake so duniya da lahira. Wallahi ƙarya ne.
Allah, malam.
A'a, ƙarya ne. Yanzu bari maka wani misali. Kwanaki da aka yi attempting a shugaban ƙasa coup, ka gane me nake?
Na gane.
Har sojojin da suka bar ƙasar nan sanda aka kamo su. Akwai abubuwan da ba a faɗa. Me yasa aka tracing ɗinsu aka kamo su?
To Na gane.
Ba zan gane ba. Saboda haka duk maganar da ake faɗa siyasa ce, ƙarya ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Wannan insecurity, gwamnati bata ga daman ta yaki insecurity ba.
Amma kada Kake cewa su 'yan siyasa abin da suka fi damuwa da shi shine kujerarsu.
That is the reality. Kujerarsu.
Sarka duk abin da za su yi domin su ga cewa sun yi securing ɗin kujerar tasu nan za su yi shi.
Shine kawai za su.
So amma ba ka ganin cewa yanzu yadda mutanen arewa suka juya wa musamman gwamnatin Bola Ahmad Tinubu baya, wanda kuma shi babban abin da yake so, kowa ya sani cewa babban abin da yake so shine koma kan kujerarsa salon alon, wanda za ka akwai barazana a gaban shi.
Ƙwarai kuwa.
Ba ka ganin cewa zai iya attempting din ya kawo canji akan matsalar tsaron nan, in dai har da yanda za a yi din?
Ka san menene matsalan? Wayanda suke sponsor din bandit da su Boko Haram din, idan ya ce zai yaƙe su, ka gane ko, to yi fada da talakawa zai fi mara sauƙi akan yaƙi mutanen, ba a san su ba ne. Bari in maka misali.
Su wane masu san
Bari in maka misali. Ina ga shekaran jiya jaridun ƙasan nan kaf sun ɗauka wannan, wa ake kiran shi, Yari, ɗan Zamfaran nan.
Abdulaziz Yari.
Abdulaziz Yari, an kama gwalagwalai a airport na Kano, ban san ko ka gani ba. An kama gwalagwalai. Wayanda suka kama gwalagwalai, EFCC sun buga akan cewa gwalagwalen nan na Yari ne, za a ɗiba, za a fita da su. Kuma wayanda suke tonon gwalagwalen nan kaf mun dare sani su suke ɗaukar nauyin bandit. Ban san ko kana ganewa ba.
Ina ganewa.
So irin wa'annan jigajigen Buratai yana cewa Amisa ya faɗa ko kwanan ya faɗa, yace suna da list, sun san wayanda suke ɗaukar nauyin bandit da yan Boko Haram.
Lalle lalle sun faɗa.
Tun lokacin Buhari me aka yi aka yi? Saboda haka wanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin nan, gwamnati ta san su. So idan kuma kana so ka yaƙi ta'addanci, abu na farko shine wanda suke sponsor da aka fara arresting. Saboda yanzu ka duba kaman Boko Haram, a ina suke samun fetur? Kullum suna kan sabin mashina. Wa ake kai musu? A ina suke samu? Da muke Maiduguri mun sha ganin jirgi tana sauka, kamar daban Masar, ba zan manta ba, irin su Marte, mun sha ganin jirage za su sauka, su saukar da yan Boko Haram abubuwa, ba kai saka yi wani abu ba. So babu yanda za a yi jirgi ta sauka a ƙasa a ce gwamnati bata sani ba, ƙarya ne. Gwamnati kamar Najeriya, wallahi tallahi ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
Da daddare za a zo a saukar musu da abubuwa, suna amfani da sabon mashina, ta ina ake kai musu? A ce gwamnati, to in har gwamnati bata san da wannan abu, which mean the government is not capable.
Of course.
Ke shugaban ya sauka a gwada wani wanda zai iya.
Of course, of course.
Ban san ko kana gane ba, gane ko?
Ina ganewa sosai.
Wato dokta, abin da nake so ka sani kuma ka gane, kana ji ba, Najeriya, ƙasa kamar Najeriya, ai Abacha ya wani magana. Abacha is a general in Nigeria army. Yace every insecurity that is more than 24 hours, yace some government official suna da hannu a ciki. Ka gane me nake nufi ko?
Na gane. Wato dai abin da kake cewa shine abin da ya hana a magance matsalar tsaron nan shine su shugabannin ba su yi niyan tackling ɗinsu ba.
Wallahi tallahi ba su yi ba.
Amma kuma saboda waɗanda suke sponsoring ɗin sun fi ƙarfin su.
Da yawa suna Sun fi ƙarfin su.
Ma'ana yanzu abu ɗaya za a yi domin a magance matsalar tsaro a ƙasar Najeriya shine waɗanda suke sponsoring ɗin murƙushe su, a kama su.
A kama su.
Shine kawai hanya.
Idan ba a kama su ba, ka je gane ko, yanzu suka yi sponsorin mutum 500, he sojoji suka je suka harbe, suka yaƙi da suka kashe su, tunda suna rayu, gobe su yi sponsorin 2000 ko 3000. Ka gane?
Gaskiya ne.
Saboda harkar tsaron nan, ka duba ina suke samun bindigogi, wa yake kai musu? Ba ko kana gane ba.
Akwai dai foreign interference kenan a ciki.
Eh, waɗanda suke Kasashen waje, ba 'yan Najeriya ba, suna hada baki da wa'insu daga Najeriya wurin sponsoring. So yanzu shi wanda yake ƙasar waje idan ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, wanda yake ciki bai fi ƙarfin ka ba. So ya ka kama shi.
Gaskiya ne.
Ka gane me nake nufi?
Gaskiya Ne.
So amma ina gaya maka ko yanzu wannan matsalar tsaro ya kai shekara 10, babu yanda za a yi ka dinga ta wannan abubuwan har shekara 10 a ce wai gwamnati ba ta san su a suke ba. Sannan bo bandit na ana kama komandodin su, ana investigating ɗinsu, kana nufin ba sa faɗan su suke sponsoring ɗinsu? Me yasa gwamnati ta yi shiru a kai? Manya-manyan 'yan siyasa nawa aka zarga da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda? Ko binciken su gwamnati ba taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
Su saboda haka maganar gaskiya, addu'an da kullum muke wa Najeriya shine, ka gane ko, yanzu kamar shugaban Bola Ahmed Tinubu, ta tabbata ba zai iya kan tsaro ba, ba zai iya ba, dan da zai ɗaya a cikin shekaru 3 nan. Ba na rantse da Allah, in Tinubu zai mulki ƙasar nan shekara 20, ba zai iya.
Buhari ma bai iya ba kuma fa.
Buhari, ehe, Buhari ma ya kasa.
To wanda zai zo gaba, ko wanda za a zaɓa yanzu iya magancewa?
Ba mu san, shine muke so a samu canjin. Idan aka samu canjin, in aka ci sa'a.
Kawai dai a canja dai kawai. Gaskiya ne.
Ka gane me nake nufi?
Na gane.
Idan aka ci sa'a, Buhari kan ya zama shugaban kasa, taɓa yin wasu kalamai biyu, zan tuna masu. Abu na farko ya ce, "I belong to anybody and I belong to nobody." Da Buhari ya tsaya kan maganan nan, zai Zai maganin tsaro.
Zai ci. Gaskiya ne.
Amma bai tsaya akan ta ba.
Kwarai kuwa.
Lokacin da aka yi poisoning din shi, da ya dawo, in zaka duba gaba ɗaya Buhari ya canja. Ya zo daga baya ya zaɓi, ka gane me nake nufi ko, gwanda rayuwar shi akan rayuwar 'yan Najeriya da ake kashewa. Amma da yake kamfe ya ce Najeriya mace mai ciki ce, ko ta haifu lafiya ko ta yi bari ko ɗan da uwar su mutu wurin haifuwa. Ka gane? Duk wanda zai mulki Najeriya, saboda wayannan mutanen da nake gaya maka suna da sponsors a ƙasashe da sauransu, in za ka yaƙe su ba ƙaramin ƙalubale za ka fuskanta ba, za ka iya rasa rayuwarka, komai zai iya faruwa da kai. So yanzu duk wanda zai iya maganin tsaro, sai dai ya da zai yaƙi mutanen nan ko da zai rasa rayuwar shi. Wannan shine magana na gaskiya.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake da ilimi akan wannan harka ta insecurity, wallahi tallahi ya san duk wanda ka jira cewa gwamnati ta kasa, ka gane me nake nufi ba? A ce mai gwamnati ta kasa. Yanzu misali Bello Turji, jahili irin Bello Turji, jahili ba, ba abun da ya sani, ba abun da ya iya.
Haka ne.
A ce maka yana cikin Zamfara, a ce maka shekara nawa an kasa tracing din shi, an kasa gane inda yake.
An jayi maganan sulhu da sauransu duka, misali an san gudun da yake ai misali.
Sulhu?
A ba maganan sulhun za mu tattauna kai ba, aka rama kalla, amma dai abin da nake magana shine an san gun da yake.
An san inda suke.
Ai an sani ai, ko in fact neighboring villages din da suke zuwa suke kaiwa hari, ai su ma sun sani. Ai ba maganan ba sani bane.
Wasu daga cikin malamai addini sun je wurin su. Ka gane me nake nufi?
Ana zuwa kai fansa da sauransu.
To ka gane? So in ba san inda suke bai aka je wajen su. Sannan kuma bayan haka, wannan general da ya mutu kwanan nan, Rabe, ya aka gawan shi ya dawo? Na ga mutane da suna tambayar na a Facebook. Ya aka yi gawan shi ta dawo? Ya aka yi aka sake matar shi? Ina mutanen da yake tare da su? So wannan zai nuna maka wani kauni abu. Bari in baka wani labari. Ina Banki Junction lokacin da aka yi musayin 'yan matan Chibok. Ka gane me nake nufi?
Ina ganewa.
'Yan Boko Haram suka saka wani conditions, abubuwan da suke so ko suka kashe 'yan matan Chibok. Lokacin saboda ƙasashe da yawa, ka gane, ana ta sa pressure. Ina Banki Junction, ba zan taɓa manta ba, lokacin akwai wani signal da ake kira na ceasefire. Aka yi ai canjin aka yi, ka gane ko, tsakanin army don su 'yan matan Chibok da sauransu. So wayannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da yake faruwa. Saboda haka ya ga insecurity ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
To akarmakallahu, waɗannan abubuwa da ka lissafo na matsaloli da suke ta faruwa na rashin tsaro, ka yi maganan cewa malamai ba sa magana a kansu. Shi yasa yana daga cikin dalilin da yasa kake zafafa a kansu. Duk da cewa gaskiya mun san cewa malamai da yawa suna magana. In fact wasu ma suna yi har ta ƙarƙashin ƙasa, suna ma wa shugabanni nasiha da sauransu. So sai nake ganin cewa ko da a ce eh suna da laifi, kaddara ba sa magana ɗin, ko ta bayan fage ko ta wajen fage, su kausasawa ɗin, me yasa ba za a yi musu wa'azi cikin hikima ba yanda za su iya fahimta? Misali sai a ce za a kausasa musu, a ambaci wasu kalmomi haka na waɗanda suke da tsanani a kansu.
To magana na gaskiya, yawanci in ka ga na yi magana akan wani, bana magana akan malamai haka kaɗai in wani abu ya faru. Idan wani malami ya fito ya yi magana, in yi amfani da maganan da ya yi in mishi raddi. Shi yasa maganan da na yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir la za ga akan zuwa Keffin nan ne. Ka gane me nake nufi? He maganan da na yi na biyu kuma, Sheikh Sani Yahaya Jingir a huduban Juma'ar shi yake karanta wata a cikin Suratul Ali Imran, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. He fassara ayan nan akan cewa in dai kai musulmi ne, to dole ka zaɓi Muslim Muslim ticket, wala tamutunna illa wa antum muslimun, da yi Muslim Muslim ticket kenan.
Ka gane ko?
Na'am.
Ni kuma ina kawo da aya a cikin suratul ayatin suratul An'am da suratul A'raf: wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Ka hina warware wancan aya. Sannan ne bayani na ce wannan ba daidai bane, zalunci ne. Ka fassara wannan ayan ka ce wai a zaɓi musulun musulun ticket. Ka gane me nake nufi?
Na gane.
So magana na gaskiya, in har ka ji na yi magana akan wani malami, so ya fito ne ya yi wani magana. Kuma kamar yadda nake gama, a kowane lokaci ina duba makomar Arewa, irin abubuwan da suke faruwa a Arewa, ana raping ɗin mata, ana kashe mutane ba dare ba rana. Dokta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa ya dubi ɗakin Ka'aba, ya ce wallahi a rusa ɗakin Ka'aba ya fi akan a kashe ran mumini. Inda Allah ɗakin Ka'aba, inda Allah ya ce inna awwala baiti wudi'a lin-nas, ɗakin Ka'aba fa. Amma manzo Allah ya ce gunda a rusa ɗakin Ka'aba akan a kashe ran mumini. Amma ka duba yanzu ran musulmai muminai, abin da ya dawo a cikin Arewa.
Gaskiya ne.
Su kuma malamai nan zai like mediators tsakanin talakawa da gwamnati.
Kwarai ƙwarai.
Ku kuka tallata mutanen nan, kuka ce a zaɓe su. Talakawan Najeriya saboda sun yadda da ku, sun yi imani ba za ku kawo musu wani abun da zai cutar da su ba, suka zaɓe su da umarninku. Kuma yanzu an zo ana kashe su, ba ku yi magana ba fa. Duk kashi kisan da ake, nace maka ban ce malamin ba sa magana 100% ba.
Suna magana.
Yawanci wayanda nake magana akan su, ni dai ban taba ji sun yi magana akan da kashe kashen da ake a Arewa.
Yanzu Malam Jingir, baka taɓa ji magana akan kashe kashe?
Gaskiya ban taba ji ba.
Karama kalla na magana ba.
A'a, ban na ce bai ba yanzu.
Shikenan, to shikenan.
Ni dai a Na ce gaskiya ban taba ji ya fito dai magana wanda ya kamata ya dai maybe in yana ya ɓoye.
Tunda ka ce kai baka taba ji ba.
Ka gane me nake nufi?
Bayyana ma yana yi.
So sannan kuma wayannan 'yan siyasan sun kasa kare rayukan al'umma, sannan kuma kuna ci gaba da tallata su, wanda ni ina ga gaskiya hakan ba daidai ba.
Wannan muƙaddara kamar da na ce maka misali, wannan haka ne, hakan suke. Ni maganar da nake shine, me yasa nasihan da za a musu da wa'azin da za a musu da nusar da su da za a yi ba za a yi shi da harshe mai sauƙi ba? Gashi Allah na cewa Annabi fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Duka da hikinkimu na wa'azi da Allah madaukakin sarki ya bayyana da manzon suka bayyana, me yasa ba za a yi amfani da wannan harshen ba? Musamman abin da ake din publicly ake yi. Duk kuma lokacin da ka zo kana ma mutum nasiha, musamman a public, sai kake kausasa harshe, ta tabbata cewa aqaliyan nasiyan duka wannan zai ƙara bijirewa ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Misali, inda ba za ka tausasa masa harshe ba. To ni sai nake ganin cewa kamar akwai kuskure wajen tsanantawa din da kuma amfani da wasu kalmomi da ake yi.
Gaskiya kuskure ne, saboda tun kafin ka gaya maganar nan akwai malamai da yawa. Ai in zaka lura yanzu na daina ba ma na daina ba.
Ka rage, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka ne.
Ka gane me nake nufi? So gaskiya sakamakon malamai da yawa kamar Sheikh Musa su Asadus Sunnah, ba zan manta ba, lokacin da na kai mata ziyara a Kaduna, ya zaunar da ni, ya min nasiha.
Na ga ziyarar kunnan sosai.
Kuma haɗuwar mu da Malam Haruna Baban Chinedu, shi ma ya ce min kawai mu focusing akan abin da ya shafi hanyar comparative, harkan comparative, abin da ya shafi malamai da siyasa duk mu daina abun nan. So gaskiya za ga yanzu kusan ma gaskiya na rage, kuma an nuna min wannan abun kuskure ne, kuma gaskiya na fahimta, kuma na yadda kuskure ne kausasa harshe ne, kuma gaskiya yanzu na daina.
Ka rage abubuwan. So, masha Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. To muna fata Allah madaukakin sarki ya shirye mu gaba ɗaya, mu da malaman namu, su ma shugabannin namu Allah madaukakin sarki ya shirye su, Allah kuma ya kama da zaman lafiya a ƙasar gaba ɗaya.
Amin summa.
Kiran na.